Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Na sha alwashin dama sai na rama hakan a raina idan ita ta yi a ƙurarren lokaci wancan karan, ni da wuri zan mata nawa. Iya shegen nima tunda da gangan take yin tsiyarta don ta nuna ta fi wani iya iskanci. Momi na kira na danƙa ma kayansu na 'yan Kaduna, mutanen Mina kuma na ba Mama Tani nasa a hannunta. Wace gari baƙi sun watse sai mu Momi da Atne sai ya Amina muka yi saura a fat ɗin. Maryam ce ta shigo zuwa yamma muka shige ɗaki muna hira. Mu uku. A nan nake faɗa musu yadda muka yi da Nafisa. Da jiya Maryam ta ce, ƙwarai kuwa gara da kika ci hakan. Ko ba za ki ɗakin shi ba nuna mata kowa ya iya shegen ai. Girki na sa Atne su shirya da shi. Zuwa 5 ya shigo gidan ya ɗan jima zaune a falo gurinsa kafin ya shigo wuri na ciki. Ganin shi Maryam ta fita ya samu wuri ya zauna ya ce batun girkin naki yau. Na ce yana nan kamar yadda na ce. Ya ce cikin cewa ba za ki bari yaran nan su ƙara ƙwari ba. Na ce cewa ne za su hana ni yin girki ɗin. Dama haka zan yi tunda ta ce bata san nasiha ba. Mu je zuwa a haka. Ya ga dai da gaske nake magana ba wasa a cikin harkar don ashe ita ce ta tayar mishi da hankali. Ya miƙe jiki ba ƙarfi ya fice a ɗakin. Can ta same shi ranar dai sun yi bala'i sosai ya ce ita ta fara tunda na ce zan rama. Ita ne ni bata fito da cin mutunci ba ya san da ban da ƙarfi ba zan karɓi girkin yanzu ba. Dare ya yi da kaina na kai mai abincin shi na zauna sai da ya gama na kwashe kayan. Ya ce ina yaran suna ɗaki na bashi amsa fuska a ɗaure. Murmushi kawai ya ce a can za su kwana ne? Na ce tare da wa? Ni ma ai ba nan ɗin zan kwana ba. Rashin mutunci ta yi min ni ma na rama in nuna mata ba tsoronta ake ji ba na san da gangan take iskancinta. As usual na tashi tun da safe na wanka na shirya tsaf da ni kafin in fito Laraba ta shigo min da abin karyawa ta ajiye. Sai da na gama shiri na na zauna don shan kunun kanwar da yanzu na saba sha don na fi son shi da ti. Atine ce ta shigo ɗakin za ta ɗauki kayan yara ta kai momin da ta yi musu wanka. Take faɗa min ga 'yar uwar Nafisa a falo tana magana da ke. Na ce ta ce ta shigo daga ciki. Can sai ga ta ta shigo da sallamar ta fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce mai jego. Kunun kanwa ake sha ne? Ina aje kwaf na ce Anti Fatiha ke ce ashe? Ta ce i ban samu shigowa ba ranar da aka kai mana kayan biki dan jama'a sun yi yawa a lokacin. Na ce kaya ba komai ai. Muka gaisa ta tambayi yara na ce ana musu wanka ne a ɗayan ɗakin. Ta ce to idan sun fito ki shafa min kansu. Allah ya musu albarka. Na ce amin na gode. Sai na ga ta gyara tsayuwa na ce bismillah zauna mana. Ta ce ba sai na zauna ba sai dai magana nake son mu yi da ke dama. Na ce to ai gani. Ta ce don Allah ina fatan za ki fahimce ni ki fahimci zuciyata kuma. Na ce insha Allahu. Ta ce kin san zama da mai ilimi da wanda bai da shi sai an yi haƙuri. Dan za ka ga wanda bai da ilimi yana abu wani lokacin kamar zararre. Na ce gaskiya ne. Ta ce ki yi wa Allah ki yi haƙuri da ‘yar uwata. Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya amma mu kanmu mun sani abin da take yi ba ta yin sa akan gaskiya. Duk wanda ya yarda da Allah kuma ya yi imani da shi, ina tabbatar miki baya taɓa taɓewa a duniya. Dija na san kina da ilimin zamani da na addini gwargwadon kima. Ba za mu ce duk ba don ba za mu ce duba don kowa ɗan koyo ne. Na ce gaskiya ne. Ta ce a gaskiya ga abin da ɗan zamana ya hango min a gidan nan da zuwan da na yi na zauna da ku ɗin nan na fahimci dukkanku kuna da rauni sosai. Kina sani fa ba mai iya maka wani abun a rayuwarka bayan Allah. In ma har wani abin ya same ka tabbatar wannan abin ƙaddararre ne a gare ka dama kuma ba ma iya kaucewa ƙaddararmu. Zaman gidan nan yana buƙatar gyara daga gare ku ko in ce daga gare ki. Ki tuna abin da ya kawo ‘yar uwata gidan nan shi ya kawo ki kema. Ta yaya za ku zauna kuna ƙona kanku saboda son zuciyar mutum ɗaya tak? Ta girgiza kai ta ci gaba ɗayan gabaki ɗayan ku gidan kuna tsoronta har mijin naku. An san akwai asiri tabbas ya ci annabawan Allah balle mu da ba kowan Allah ba face bayinsa. Kina da makami a tare da ke kin iya karanta shi don me ba za ki bi dare ki bi rana ba wurin ƙwato muku har ita daga halaka. Ki dage ki ɓata duk wani lokacin ki kina da dama yanzu ba sai kin ɗauki Alƙur'ani mai girma ba. A hannunki yanzu ne lokacin da kike hutawa ki dinga aika.
Ki dinga aika saƙonki gurin Ubangiji kina faɗa mishi matsalolinku, sai ki ga sauƙi ta inda baki zata ba. Amma duk kun biye mata ana wani wai asiri asiri, ba ita da ke zuwa da wanda ke mata, da ita da take zuwa da wanda ake mata, wa ke yi in ba Allah ba? Ba wani abin da za ta iya miki muddin kin koma ga Allah. Ita kanta wallahi ta san kin fa ƙarfinta ga komai yanzu, dan ta faɗa na sani kuma haka ne. Mutumin da kullum kake bin shi da sharri munana yana tsallakewa, ai ka san ya fi ƙarfinka. Kada ki ji ina wannan magana ki fassara min magana da wani manufa. Ina yin shi a matsayin ku na ƴan uwana musulmai. Har mai gidan na zauna da shi jiya, na faɗa mai inda yake da kuskure da rauni, ya kuma fahimce ni. Da fatan ke ma za ki fahimce ni, ni na bar ki da sauran a zuciyarki. Sai ki nemi mafita, amma ku gyara gidanku don Allah, inda kake fa shine wurinka ba na wani ba. Tana faɗin haka ta ce na gode da kika bani lokacinki kuma kika saurare ni, da fatan za ki kula da abin da na ce. Ma'assalam. Tana faɗin haka ta juya ta fita daga ɗakin. Ajiyar zuciya na sauke tare da faɗawa tunanin abin da ta ce min ɗin. Ya Amina ce ta shigo, nake faɗa mata yadda muka yi da ‘yar uwar Nafisa ɗin, ta ce ikon Allah. Allah ɗaya gari banban kenan. Ga su uwa ɗaya uba ɗaya amma yanayinsu ya bambanta wurin hali. Ai gaskiya ta faɗa miki ba ƙarya a ciki Khadija. Wallahi ki ja mijinki a jiki yanzu ki nuna mai su. Ba dai inda za ki yanzu ki bar wa'annan yaran wata ta raina miki, wata ta rainar miki su da wani tarbiyyar na daban. Da haka wallahi Khadija ki sa tsoron Allah al'amarinki. Ki bar wannan wautar da kike, ki rungumi mijinki da ‘'ya'yanki. Kin dai ji abin da Mama Tani ta faɗa miki ai. Ga yara kamar yaran Larabawa kyawawa da su kamar mutum ya sace, uban sai rawar kai yake yana alfahari da abinsa. Ko da kike cewa wai bai damu da yara ba, wallahi ni kam na ga ya damu da waɗannan sosai. Idan ya shigo ko hannun wa suke sai ya taɓa su kafin ya fita. Dan yaran akwai su da shiga ido, shi yasa Mama Tani ta ce a ɗan saka musu zoben azurfa dan bakin mutane. Na ji Maryam ta ce za ta nema musu, sai ki tuna mata. Na ce. Na ma rasa abin da zan ce. Sai na juya da faɗin ya Amina, ki duba kayan a fitar da wanda za su yi amfani da shi yanzu, zannuwa kuma sai ki cire min wanda kika ga ya dace. Sauran a fitar wa Laraba da Atine da Momi, a cire wa Hajiya Mama ita ma. Ta ce wannan aikin bari har Maryam ta zo don ba zan iya ba ni kaɗai wallahi. Kayan ne ga su nan kamar shago za a buɗe. Gaskiya mijinku yana son ki. Wannan ce dai kawai dai ta muku shamaki tsakaninku da ba ƙaramin abu za ku yi a gidan nan ba. Wayata da ke ruri ya dakatar da mu, na duba sai da na kalli Amina na ce Hajiya Mama ce fa ke kira na. Na ƙara kiran da sallama muka gaisa, ta ce kun tashi lafiya Khadija, ya su takwarata da su mominku da sauransu? Na ce suna lafiya mama. Ta ce dama na kira ki ne in tambaye ki me ke faruwa a gidanku. Dan Nafisa ta kira ni ta kuma kira Alhaji a karo na farko ta kawo ƙarar korinmu. Murmushi na ce mama me ta ce kuma mun yi? Ta ce ito ke dai laifinki shine wai kin ce za ki karɓi girki yanzu. Shi kuma mijin naku wai ya miki abin da bai mata ba idan ta haihu. Alhajin ya nemi layin shi a gabana ya kira shi ya mishi bayanin yadda abin yake. Wai idan za ta haihu jinga suke yi ashe ya bata kuɗin komai da komai da ya shafi haihuwa. Yanzu kuma da ta ga a gurinki ba haka abin yake ba, shi ya yi komai bugun gaban shi, shine take kiran shi da azzalumi da macuci. Sai naki matsalar ya ce ita ce ta fara yin haka nan yanzu kuma ke ma kika ce za ki rama. Na ce haka ne mama. Ta ce to kin ga aikin gaggawa inda yake kai mutum ai. A lokacin ita gani take dama ne ta samu na yin duk abin da ta ga dama, ba ta tunanin abin da zai je ya dawo gare ta. Yanzu gashi ta yi a lokacin ta ji daɗi, yanzu kuma na wani ya zo tana yin ƙorafi. Abin da nake so daga gare ki shine ki nutsu dan Allah ki duba yaranki, kada ki biye wa shirmanta. Ku koma ɗaya da ita, ki ɗauke idonki ga komai da take yi a gidan, kin ji ko? Na ce na ji mama, na gode. Mun gama wayar na kalli yayan Amina, ta ce wannan ba ta da hankali wallahi. Ya za ki kira surukanki da wannan maganar bayan baki da gaskiya ta ko'ina? Na ce ya Amina, wuyar sha'ani ke gare ta ga wanda bai gane halinta ba. Idan ta yi tana jin daɗi, yanzu ramawa ai sai ta ji zafi lokacin da ta karɓe kuɗinta, wa ya sani? Ta ce wannan ko yadda ya miki ɗin nan ya fi zafi, ba don ko kuɗin da ya bata masu yawa ne ba, dole ta ji zafin ganin abin da ya sai muku. Dan za ku daɗe kuna amfana da shi. Ita ƙarshe ma ƙila kuɗin a banza zai tafi gun bokaye da malamai. Na ce tun yaushe? Wallahi ni abin da ma yanzu ya daina bani abin ta ma ni yanzu ya daina bani mamaki sam. Ita fa yanzu na fahimce ta gabaki ɗaya mu ba ta son kowa ya raɓe shi ne sai ita kaɗai.
Ko uwar da ta haife shi tana ƙoƙarin nisanta shi da su ne. Don kowa ba ta son ya raɓe shi. Yanzu ai sai dai ta mutu don ƙarshen rabuwa har da rabo biyu a tsakani. Ai kin ga dole ta gan ku tare. Mun yi hira sosai, ƙarshe muka koma hirar Maryam tana yaba kirkin ta gare ni. AA ne ya shigo ɗakin ya Amina ta fice wurin su Momi. Yanayin shi ya nuna daga barci ya taso. Lokacin na ce ina kwana. Daga inda nake bai amsa ba sai da ya zo kusa da ni ya lakuce min hanci ya ce shi ne kika shanya ni jiya, ina jiran amarya jego ta zo taya ni kwana in sha ƙarni. Murmushi na ce wane ni in ka gani ɗakin ka mun yi 40 ne. Ya ce kai matar, na ce ai ita ce ta fara. Na ce kai mata, na ce ai ita ce ta fara, na haka kar ka ga laifina. Ya ce ban ga laifinki ba a hakan tunda bashi kike biya. Ɗan kallon shi ne na ce haka ka ɗauka ko? Ya ce tunda an ci gashi za ki karɓa kuwa tunda kin iya daru ke ma. Na ce ni har wani daru gare ni, ka san dai inda darin yake. Ya ce darinki a cikin ruwan sanyi kike abinki. Babu faɗa balle hayaniya. Na haka yanzu nake tsoron faɗawa tarkonki. Murmushi ne na ce sunan da na samu yanzu kenan kuma ai na gode tunda shaidar mai sauƙi aka yi min. Ya ɗan jima a ɗakin muna magana akan sunan da taron da aka yi mana kafin ya fice a gurina. A falo ya samu Nafisa da ‘yan uwanta zaune suna duban waya. Jin motsin shi ya fito ya sa su ɗaga kai suna kallon shi. Ihsan ce ta miƙe zuwa wurin shi, uwar ta daka mata wani irin uban tsawa sai da yarinya ta kaɗu. Da mamaki ya kalle ta ce dan me zaki hana ta zuwa wurina? Ta ce dan ni ke da ‘yata ba wani ba. Ya ce okay. Ashe ‘yar taki ce ke kaɗai, ke san inda kika samo ta kenan. Yau ka faɗa min abin da na daɗe ina jiran ji daga bakinka, kamar yadda ‘yan uwanka suke faɗa min game da yarana a gidan nan. Fatiha ce ta gyaran murya ta katse lazumin da take yi ta ce wannan wani irin abu kuke ba haka a gaban yara? Ko da yaushe haka kuke na kulli yaumin gidanku babu zaman lafiya sai an yi fitina kamar ƙananan yara. Yanzu ina amfanin wannan abin? Ke ce fa kika fara jan maganar nan. Ya baki amsa kin ce ina ya fito? Kin ce ina ya fito? Kin ma kanki faɗa don Allah. Yaran ku girma suke yi suna ganin abin da kuke yi. Ta ce oya Ihsan je ki gurin abbanki kin ji? Yarinya tana kallon uwarsu don tsoro ya ce ta zauna abinta. Fita zan yi. Ya kalli Nafisa ya ce kin kai ni bango yanzun kan. Kin kai ni bango yanzun kam. Ya fita. Ta ce ba laifinka ba ne, laifina ne da na yarda na nuna maka son ƙwai har cikin zuciyata. Yanzun kam ya ƙare ai. Kai Fatiha ta girgiza mata. Ta hau ‘yar uwar da faɗa a cikin yare. Dan Laraba da ke falon tana gyaran ɓangaren mu. Zama dai tana tunani a ranta bayan fitar shi, wai ita ce kuwa Nafisa? Ita Nafisan da suke rayuwa kamar ba gobe da mijinta, tana juya abinta yadda take so. Ya gwada ma ‘yar da ta zo da shi gata har zuwan Ihsan ɗinta. Yanzu tana ƙoƙarin zama dodo a gare shi akan wata wai ita ake wa haka akan kishiyar da take makallan bata kai mace ba. Yau tana kallo ba don ta rasa kuɗin yin sihiri a gare ta ba. Ba don ta rasa kuɗin yin sihiri a gare ta ba. Ba kuma rashin masu mata aikin ba, sai dai gani take abin baya tasiri a kansu ne yanzu. Gabaki ɗayansu har sama ɗin. Magana da za ta yi mishi da ya ba ta haƙuri a kan shi yanzu kafin ta gama faɗi ya ba ta amsa. Gaskiya dole ne ta ƙara ɗamara a gidanta ta gasa musu kwakwa a hannunsu. Ya zama dole ta ɗauki mataki akan wannan yarinyar da ta shigo jiya jiya gidan nan. Tana ƙoƙarin ta taushe ta da ƙarfi da yaji a gidan. Kwana biyu yan Amina ta tafi sai Momi da Altina. Momi ma sati 2 kacal Abba ya bata, da ƙyar ya yarda ta musu sati 2n ta dawo. Tafiyar yan Amina ya saukar min da kaɗaici sosai don kwana 2n da muka yi a tare ba ƙaramin daɗi nake ji a raina ba. Wucewar ta ya sa Momi ta dawo ɗakin ita da Atine. Muna zama Laraba ko an ce ta shigo ba ta sakin jiki a cikinmu sosai, ta fi gane ma zaman falo ko tana wani aikin. Gashi idan ta yi wankin yara ba ta shigowa sai kayan sun sha iska take dawowa fat ɗin. Dan dai kawai tsaron lafiyarsu da take yi. Na samu hutu sosai dan idan suna falo barci nake samu in yi sosai. Sukan ƙyale ni har lokacin da na tashi ko yaran suna neman nono. Maryam ko cewa ne ta buɗe kayan ta ɗauki duk abin da ranta ke so. Ba wani kaya ta ɗauka ba sai turmin zani guda ɗaya, wai shine ya bata sha'awa a cikin kayan. Madan ƙafa Ya ƙi har lokacin tana kwance a asibiti tana jinyar ƙafar. Ba su sani ba ashe ɗaurin da aka yi mata bai ɗauri ba da kyau, dole aka sunce aka gyara wani sabon ɗaurin. Dan iya wuya ta ci shi. Ga rashin ganin kulawar da take ga rashin ganin kulawar da take Nafisa ba ta yi mata ga rashin kulawar da take ganin Nafisa ba ta yi mata. Takan shigo sau ɗaya ta duba tare ta koma, bayan kwana ɗaya take shigowa gidan. Ya kai yanzu sai ta share kwanaki ba ta leƙo ta ba. Sun ɗinke da Sabuwa, aminiyar madam ɗin ta baya da suka yi faɗa, tana kwance labari ya zo mata. Ta ƙudurta a ranta za ta yi wa Nafisa magana akan hakan duk ranar da ta zo duba ta ɗin. Sai bayan kwana 3 ta zo a gurguje tana sauri tana wani shan ƙamshi. Bayan sun gaisa take faɗin akwai inda za ta, sauri take yi. Madam ta ce, dama ina son magana da ke don na ji wani magana da ban tsammace shi ba a gare ki Nafisa. Tana wani taunar cingom ta ce, ina jin ki ai yanzu Nafisa, ki rasa wadda zaki hulɗa sai Sabuwa maƙiyata zaki ɗinke da ita. Na ce, ta ce me a ciki madam? Business ne fa. Dama tsakaninmu ba wai haka kawai kike min ba. Yanzu kuma kina kwance kina jinyar. Zama kike son in yi kar in nemi wanda zai haska min hanya ko me? Ita ma Sabuwa abin da kike min take min a yanzu. Ke ma idan Allah ya baki lafiya sai mu ɗaura inda muka tsaya. Ko ba shi kenan ba? Matsalar ku da Sabuwar ku ya shafa. Bai shafe ni ba, kowa kuɗi nake bashi yadda ya buƙata ya je min guri ko ya raka ni in je. Madan ta ce haka kika ce? Ta ce ai haka maganar yake madan. Sai idan kin so juya shi ne a wani sigar kuma wannan kam. Tana faɗin haka ta ajiye mata 5,000 a gefen fulon da ta ce sai an jima don ni akwai inda zan tafi. Daga nan kallon madan ta bi ta da shi tana kallon takunta tare da ƙutawa. Ta raya a ranta sai ta ɗauki fansa in har ta miƙe a kan Sabuwa da Nafisa kan abin da suke mata ɗin. Ta ce ai in kun san wata ba ku san wata ba, da ni kuke wasan. Tana fita ta samu Sabuwa a mota suka ɗauki hanyar zuwa Jos. Ranar suke son zuwa su dawo a ranar kuma. A gida dai ta bar 'yan uwanta da yara, ta ce da su za ta ɗan je wani wuri ta dawo. Bayan fitarta da kamar awa ɗaya Sadiya ta fara kuka, sun yi lallashi ta ƙi yin shiru. Tun suna lallashinta da girma da arziki har abin ya fi ƙarfinsu. Sai ga Fatiha ɗauke da ita ta nufo ni. Ina falo lokacin ina cin abinci ta ce Dija, ko za ki duba mana yarinyar nan, uwarta ta fita yau dai sai kuka take mana mun rasa gane kanta. Karɓar yarinya ne daga hannunta ina lallashinta muka samu ta ɗan yi shiru. Na ce ina abincinta? Ta ce bari ta ɗauko. Ta dawo ɗauke da fida ta miƙo min a nan. Ana ɗan bata ta ja kaɗan sai kuma ta ci gaba da kuka. Na ce yau Halima lafiya kike kuwa? Na fara ɗan taɓa mata jiki zuwa kai, na ji kan yayi zafi sosai. Na ɗago na ce mata ina ganin yarinyar nan bata da lafiya ne yau. Na ɗago na ce mata ina ganin yarinyar nan bata da lafiya ne yau, ina maganinta yake a bata. Ta ce sai ta tambayi Yanyala. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.